Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Kundin Ƙaddarata, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To, kar ku manta a danna mana ƙararrawa ko kuma a danna mana like. Ƙararrawan nan duk sanda sabon littafi ya fito zai zo gare ku. Bayan littafi akwai sauran shirye-shiryen nan namu. To, za mu tashi daga inda muka tsaya. Har yanzu mama ta kasa cewa komai, kamar yadda Sumayya ta kasa magana. Sam ba su yi zato ba, ba su tsammaci akwai sauran ciki jikin Sumayya ba. Lalle zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana mazuru ana shaho sai ya yi. Haka ne, haka nan Sumayya ke jin zuciyarta fes da ita. Bini-bini ta saki murmushi tare da shafa cikin nata. Maman ne na ankare da ita, tausayinta ya dinga ratsa ta. Haƙiƙa babu ɗan halak ɗin da zai guji haihuwa, babu wata halitta da ba za ta zo ganin son ganin jininta ba. Dole ɗan adam ya koka idan ya rasa baya, wato 'ya'ya. Abu ne mai ciwo da cin zukata. Allah kuma maji roƙo da addu'ar bayinsa ne. A yau gashi duk yadda aka so raba ta da rabon da Allah ya bata, amma hakan bai yiwu ba. Ya riga ya ƙaddara, yana cikin ƙaddararta. Haihuwarsa da daɗi ba daɗi, saboda hikimarsa sai ya ba wa yaron kulawa ta musamman, ya ɓoye shi daga kallon idanuwa ta yadda ko mahaifiyarsa ba ta san da zamansa ba. Sai yanzu da buwayi gagar misali sarki ya so ta sani. Tun daga sanda suka koma gida daga asibiti, maman ta fara ba ta kulawa ta musamman, ta hana ta yin komai, komai ƙanƙantarsa kuwa. Duk da babu wani ciwo ko laulayi da Sumayyan ke ji, lafiya ƙalau take jin jikinta. Malam na dawowa maman ta sanar masa sosai, shi ma ya jinjina lamarin, yana ƙara girmama isa da buwaya ta Ubangiji. To ita kanta Sumayyan ma a lokacin ba a zaci za ta kai ba, bare ɗan da ke cikinta. Yanzu ya zama dole a sanarwa uban yaron saboda ya san da zaman cikin, in ji mama. Wannan ya zama dole, ai zan sanya Abubakar ya yi min kiransa ko zuwa gobe ne, cewar malam. A gafarta mana saboda tari. Kansa na duƙe amma gumi tsatstsafo masa yake har ta ƙafar farcensa. Babu shakka baya ga girman tsohon da yake gani da kuma farin sani da ya yi masa kan wane ne shi, da tashin farko zai ƙaryata batun da yanzu yake gaya masa. Amma ga waɗannan ko duba hoton cikin ne da aka yi mata a jiya, idan ma duka ba su gamsar da kai ba, kana iya zuwa gobe sai ku je da ita da su Halima wani asibitin a sake gwada maka har da watannin cikin. Malam ya faɗi yana zube takardun scanning da komai da komai a gabansa. Jikinsa na rawa ya ɗauka ya soma dubawa tsaf da ya lissafa watannin cikin zuwa yanzu dai dai suke. Sai ta ji wani abu na zuga shi, maɗaukakin farin ciki ya wadatu a zuciyarsa. Na gode maka ya Allah da ka ba ta damar salwantar min da ciki ba, ya faɗa cikin zuciyarsa, idanunsa a lumshe. Duk da zuwa yanzu yana mamakin me yasa ta aikata masa hakan. Zuciyarsa kuma na kokwanton ita ɗin ce da kanta. Wani sashi na zuciyarsa kan gaya masa ita ɗin ce mana, tunda ka ga shaidu na magunguna cikin ɗakinta, kuma a baya likita ya tabbatar da ta sha ɗin. Sallamarta ita ta katse dogon nazarin da yake sanye. Sanye take da dogon hijabi har ƙasa mai hannu wanda idan za ta shigo wajen malam ɗin haka take sanya shi.
Yanzu baki ɗaya irin wannan shigar ta fi mata armashi, duk da dama yana ɗaya daga cikin dressing ɗinta tun a da. Sam ba ta ma san da zuwansa ba. Ta zo ne karɓar rubutun da malam ɗin ya ce mata za ta dinga sha daga tsakanin magariba zuwa isha. Gefe ta samu kusa da malam ɗin ta zauna. Har ya zuwa yanzu ba ta lura da Muktar ɗin ba da ke satar kallonta. Abu biyu yake ji dangane da ita: haushin yunƙurin zub da masa ciki da kuma ƙaunar jininsa da take ɗauke da shi. "Ka duba su da kyau, ga su nan," in ji malam, wanda maganar da ya yi ce ta ja hankalin Sumayya ta lura da Muktar ɗin. Da sauri ta ɗauke kanta bayan sun haɗa idanu. Ƙasa-ƙasa ta ce, "Ina yini?" Kamar wadda aka tilasta ta faɗa. Ta san dole ne ma ta gaida shi saboda malam da ke gun. "Lafiya ƙalau, ya jikin naki?" "Alhamdulillah," ta faɗa. Da ƙyar tana jan tsaki cikin zuciyarta tare da faɗin, "Me ya shafe shi da jikina ji da nake ni da na yi masa laifi?" "Malam, rubutun na zo karɓa," ta faɗa a hanzarce. Don so take ta bar falon, ba za ta juri zama cikinsa ba. "Duba gefen akwatin can ki ɗauko min farar gorar can," ya faɗa yana nuna mata. Ta miƙe ta isa gun yayin da idanun Muktar ɗin ke kanta. Baki ɗaya yanayinta ya nuna masa mai ciki ce, cikin ma da ya soma ƙwari. Cikin wata silba mai ɗauke da rubutun Yasin da Ayatul Kursiyu ya fara zuba rubutun ya bata ta shanye, sannan ya ɗura mata wani cikin jarka ya miƙa mata. A hanzarce ta karɓa ta fice daga ɗakin. Kasa kaiwa ta yi a falonsu sai da ta dire zuwa ɗakinta ta ajiye rubutun gefe ta zauna saman gado dafe da kanta. Kuka ne ya kubce mata wanda ba za ta iya faɗar dalilinsa ba. Sosai ta koka sai da ta ji sanyi cikin ranta sannan ta rarrashi kanta. Cikin kunya da nauyin da a da bai jinsa ba sai yanzu suke saukar masa ya dubi malam bayan sun gama tattauna abin da za su tattauna ɗin. "Malam, ina son jin abin da ake da buƙata wanda za ta yi amfani da shi." Kai malam ɗin ya gyaɗa yana nazarinsa, duk ya fara ganewa kamar wani kuɗin guziri. Addu'a yake masa cikin zuciyarsa, Allah ya yi masa abin da ke damu, ya yaye masa abin da yake damunsa. "Babu wani abu da muke buƙata. Yadda Sumayya take ɗiyata kai ma ɗana ne. Tunda ko babu komai alaƙa ta sake ƙulluwa, darajar abin da take ɗauke da shi." Nauyinsa ya sake kama shi ya sadda kai ƙasa. "Na sani malam, amma ka fi ni sanin haƙƙina ne yanzu in ci da ita har ta haifi abin da take ɗauke da shi. Don Allah a faɗa min na sauke haƙƙin da ya rataya a wuyana." Ɗan shiru malam ɗin ya yi sai daga bisani ya numfasa. "Shi kenan, ka je ka kawo duk abin da ka san za ka iya." Ƙunshi kanshi a ƙasa ya masa godiya sosai, karamcinsa na sake ɗaure shi yadda malam ɗin ke mu'amalantarsa kamar ba wanda ya sakar masa ɗiya ba, sakin ma kuma mai kankat. Cikin mota jikinsa ya yi sanyi baki ɗaya da yake iya tuƙi. A yau ji yake ina ma bai saki Sumayya ba. Duk har yanzu akwai haushi da zargin yunƙurin zubar masa da ciki da ta yi. Me yasa bai yi haƙuri ba ko ya ɗauki mataki wanda bai zama na rabuwa ba a lokacin? Bai san me ya sanya ya ji rabuwa da ita ne kawai maslaha a rayuwarsa ba, tunda har ba ta da buƙatar haɗa zuriya da shi. "Ke kika jawo Sumayya, me yasa? Me yasa kika aikata abin da ya zama silar datse alaƙarmu?" Haka ya dinga faɗa yana tafe yana tambayar kansa. Tamkar wanda ƙwai ya fashewa a ciki, haka ya faka motar sannan ya rufe ta ya nufi cikin gidan.
Sosai ya yi mamakin ganin ƙofar falon a buɗe, saɓanin ɗazu da take a kulle. Sai ya yi zaton ko 'yan uwan Zainab sun zo kwasar kaya bayan fitarsa a gidan, saboda har yau sun ƙi kwashe kayanta. Sannu da zuwa Mai Muktar, ya ji muryar Zainab na ambata. Da sauri ya maida idonsa inda yake jiyo muryarta. Zainab ɗin ce ta ƙure ado sanye sai wata matsiyaciyar doguwar riga wadda ta bayyana siffarta baki ɗaya. Fari, fari take masa tana sake takowa kusa da shi. Da sauri ya daka mata tsawa. Ke wace iriyar mace ce? Wato da na hana ki bi na kasuwa shine kika sauya salon biyo ni gida? To ina gargaɗin ki, wallahi ki gaggauta ficewa daga gidan nan. Don gamuwarmu ba za ta yi kyau ba. Don na tsani kowace mace tunda Sumayya ta ha'ince ni, ta so cutata, ba don Allah ya riga ya rubuta mai taka doron ƙasa ba ne. Maganarsa ta ƙarshe ita ta girgiza ta. Idan har ta yi dogon nazari da tsinkaye, yana son ce mata cikin Sumayya yana nan za ta haife shi nan gaba. Yana nufin ita ta tashi da riba, ita ta yi biyu babu ko ɗaya. Ba ta samu sukunin tambayarsa ba. Ya daka mata wata tsawa wadda ta dawo da ita hayyacinta. Ta soma dubansa tana kaɗa kai. Wallahi ba zan yi biyu babu ba Muktar. Kana nufin ta ci riba? Sam tunaninsa bai kai ga fassarar maganarta ba. Burinsa guda kawai ta fice masa a gida. A yanzu kaɗaici yake da buƙata. Ganin za ta ɓata masa lokaci ya sanya shi fincikar hannunta ya watsa ta waje, sannan ya dawo ya ɗibi mayafinta da jakarta ya wurga mata har kan fuskarta ya kulle gidan. Dawowa ya yi ya zube saman kujera yana mai da numfashi, zuciyarsa na ci gaba da tuhumar Sumayya da ta zamo silar yankewar duk wani jin daɗi nasa. Wayarsa ce ta soma takura masa da ruri. Ya ɗaga ta ya duba sunan mai kiran, Yaya Yohanasu ce. Baya da buƙatar ƙarin matsala akan wadda yake ciki, saboda haka ya kashe wayar baki ɗaya ya ajiye. Wallahi ban tafi kenan ba, zan dawo. Na dinga bibiyar rayuwarka kenan saboda ni da kai kaɗai zan yi rayuwa. Ji Zainab na aiko masa da magana daga inda take. Tsaki ya ja don ya fara ɗaukar ta a matsayin mai matsalar ƙwaƙwalwa. Siyayyar dukkan wani abin buƙatuwa ga Sumayya shine abu na farko da ya soma yi a safiyar washegarin ranar. Kai hatta da man goge baki bai rage ba cikin siyayya, sannan ya ɗora kuɗi 10,000 a kai. Sanda kayan suka iso gidan, tashi ta yi ta bar wajen baki ɗaya ta koma ɗaki. Yadda ba ta da buƙatar su haka ba ta da buƙatar ganin su. Kuka ne sosai ya kubce mata. Har yanzu mamakin Muktar take da har ya iya amincewa da ta aikata mummunan laifi irin wannan. Ba wannan take buƙata ba. Baki ɗaya Muktar ya aga ya daɗa rushe duk wani tanadi na raino da suka ci wa yaran da za su haifa buri. Hakan ma ya yi saura. Ba gwara ya ƙyale ta ba baki ɗaya, ta san cewa ta rasa shi har abada. Dukkan wata kulawa a yanzu da zai nuna babu wani zaƙi da za ta yi mata balantana ta burge ta. To mu ma ɗin dai a nan hakan muke tunani. Don kuwa za mu dakata a nan, insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba. Idan yanzu aka fara sauraron wannan labari, a danna mana ƙararrawa saboda duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku, ko kuma a danna mana like na cewar an ji daɗin wannan littafi. Wannan littafi Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To kar ku manta, fa'ida ta ku ce.